Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya kawo Kano da ƙuri'a 997,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 500,000. Baba Atiku ne ya kawo Bauchi da ƙuri'a 426,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 316,000. Peter Obi ne ya kawo Jos Plateau da ƙuri'a 466,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 307,000. Baba Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Zamfara da ƙuri'a 298,000, mai bin shi Baba Atiku da 193,000. Baba Atiku ne ya kawo Kaduna da ƙuri'a 554,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 399. Bola Tinubu ne ya kawo Benue da ƙuri'a 310,000, mai bin shi Peter Obi da ƙuri'a 308,000. Peter Obi ne ya kawo Cross River da ƙuri'a 179,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 130,000. Peter Obi ne ya kawo Imo da ƙuri'a 352,000, sannan mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 66,000. Baba Atiku ne ya kawo Taraba da ƙuri'a 189,000, mai bin shi Peter Obi ne da ƙuri'a 146,000. Baba Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Oyo da ƙuri'a 449,000, mai bin shi Baba Atiku da ƙuri'a 182,000. Peter Obi ne ya kawo Anambra da ƙuri'a 584,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 5,000. Peter Obi ne ya kawo Abia da ƙuri'a 327,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 8,000. Peter Obi ne ya kawo Ebonyi da ƙuri'a 259,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 42,000. Baba Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Niger da ƙuri'a 375,000, mai bin shi Baba Atiku da 284,000. Peter Obi ne ya kawo Abuja da ƙuri'a 281,000, sannan mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 90,000. Akwa Ibom kuwa ta Baba Atiku ce da ƙuri'a 214,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 160,000. Sai kuma garin Edo, Peter Obi ya kawo Edo da 331,000, mai bin shi Baba Bola Ahmed Tinubu da 144,000. Baba Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Kogi da ƙuri'a 240,000, mai bin shi Baba Atiku da ƙuri'a 145,000. A halin yanzu jam'iyyar PDP, Labour Party da kuma abokan hamayyar APC sun fara meeting akan ganin yadda za a ga an kansile wannan zaɓen. Har na tuna wata magana ta wasa da take cewa maƙiyin maƙiyinka shi ma maƙiyinka ne. Domin Peter Obi so yake zama shugaban ƙasa, Baba Atiku ma so yake zama shugaban ƙasa, amma kuma sun zo sun haɗe kai. Ba dai ku ji kaɗan daga cikin abin da Dino Melaye yake faɗa a wajen taron.
In one minute, why the three political parties are asking for outright cancellation is because rather than having election collation by the returning officer of the presidential election, who happens to be the INEC chairman, what we have seen so far is vote allocation and not collation. So because it's vote allocation, not collation, reason for outright cancellation.
A taƙaice ya ce ba zaɓe aka yi Najeriya ba, kuma ba wai tattara sakamakon zaɓe ake ba, kawai ana raba wanda ake so ƙuri'a ne domin ya ci. Shi dai shugaban INEC ya ce su bari ya ji korafin su bari a gama tattara sakamako a faɗa, za a ji korafin su tukunna a maganin shi. Shi ma haka wannan mutumin shine shugaban meeting nasu ya ba su shawara da a bari a gama faɗa tukunna sannan a ji korafin su, idan ba a ji ba sai su ɗauki mataki. Shi ko ra'ayin Dino Melaye shine a bari a daina zaɓen, a daina ma faɗar zaɓen, a kansile komai da komai. Shin me ra'ayinku dangane wannan batu? Allah ya kakwanci hankali, zaman lafiya a Najeriya, Allah samu dace. Jam'iyyar APC ta umarci DSS da kuma jami'an tsaro da yunƙurin kama Dino Melaye da sauran abokansu Dele Momodu domin ana zargin su da ƙoƙarin tada tarzoma da kuma tashi hankali a ƙasar Najeriya. Har yanzu dai bai arresting ɗinsu ba, kuma yau ce rana ta ƙarshe, ko in ce ranar da ya kamata a ce an faɗi sakamakon shugaban ƙasa in dai har ba wata mishkila aka samu ba. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo shi ma ya fitar nuna rashin bin goyon bayan shi da rashin amincewar shi da sakamakon da shugaban INEC yake faɗa. Ya kuma buƙaci shugaban INEC da ya maza maza ya kansile wannan zaɓen a sake yin wani. A yayin da mutane da yawa suka bi bayansa suka yaba masa, wasu kuma barewa suna cewa aha ba kai a lokacin ka magudin da aka tun da ake Najeriya ba taɓa magudi irin shi ba, har kana da bakin magana. Wasu ma cewa suka idan ba ka da wayo ka je ka tambayi iyayenka wani irin magudi ne ba a lokacin Olusegun Obasanjo ba. Ba shi kaɗai ba, Turawa da kuma sauran 'yan ƙasar waje da suka shigo domin su tabbatar da cewa an yi zaɓe na adalci a Najeriya su ma sun buƙaci Umar INEC da a tabbata an yi ƙoƙarin kawo gyara a waɗannan mishkilolin da 'yan Najeriya suka nuno da cewa ba su yarda da shi ba. Sannan kuma a ƙarshe suka rufe da cewa duk wanda bai yarda da sakamakon da INEC ta faɗa ba ya ranka ya tafi kotu. To Allah subhanahu wataala ya jiyar da mu kuma ya ganar da mu alheri. Allah sa mu dace.